أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. A yau 8 ko 8 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 1 miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 130 a cikin tafsirin wannan sura. A gabanin mu shiga tafsiri, akwai mika ta'aziyar mu ga ɗan uwa Alhaji Murtala Bashir 313 bisa rasuwar kawunsa wanda aka yi wa jana'iza jiya, Justice Dahiru Mustafa. Muna yi masa addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Ubangiji ya yalwata kabarinsa, ya haskaka masa makwancinsa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsa, abinda ya bari kuma a baya Allah ya alkinta masa su. Su kuma dangi da ƴan uwa, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su haƙuri ya kuma ba su ladan haƙuri. Sannan kuma akwai sanarwa ta ɗaya daga cikin aikace-aikacen da cibiyar Sheikh Jafar Islamic Documentation Center suke yi na tattara littattafan marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama. Cikin ayyukan da ko kuma aikin da ya fito kwanan nan sabo shine fassara da sharhin littafin Kashf Shubuhat na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda shi marigayi Sheikh Jafar rahimahullah ya karantar da shi a masallacin Juma'a na Ɗorayi a shekara ta 2004. Ya karantar da littafin cikin darussa guda biyar, wanda shi ne aka rubuce shi aka yi masa aiki. A yanzu gashi nan an buga, saboda haka yan uwa yana da kyau a mallaka domin a karanta, amfana da abin da yake ciki na ilimi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya kai masa ladan waɗannan ayyuka da ya yi na ilimi zuwa kabarinsa, Ubangiji ya alkinta masa bayansa. Akwai littafin a nan wajen Malam Ibrahim ga wanda yake buƙatar ya mallaka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisa'ikum, an halatta muku saduwa da matanku a daren azumi. Hunna libasun lakum, su sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma kuma sutura ne gare su. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya san cewa lalle ku kuna ha'intar kawunanku. Fataba alaikum, sai ya karɓi tubanku, wa afa ankum, ya yafe muku, ya muku afuwa. Fal'ana bashiruhunna, to yanzu ku sadu da su, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku, wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai zare farin zare ya bayyana gare ku, har sai farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare na alfijir. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika shi azumi zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku sadu da su alhalin kuna itikafi cikin masallatai. Tilka hududullahi, waɗannan iyakoki ne na Allah, fala taqrabuha, don haka kada ku kusance su. Kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu ayatihi linnas, Allah yake bayanin ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, domin su samu takawa. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin hukunce-hukuncen azumi da yake kawo mana a cikin waɗannan ayoyi, tun daga faɗarsa Allah, tun daga faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da kawo mana wasu ayyuka waɗanda za su iya faruwa a cikin lokutan azumi, wanda wasaƙila wasu su yi zaton cewa za su ci karo da ibada ta azumi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo batun waɗannan abubuwa. Akwai hadisai da suka zo, ruwayoyi da suka zo waɗanda suke bayanin sababin saukar wannan aya. Daga ciki akwai ruwayar Abu Dawud, wacce ya ruwaito da kyakkyawar salsala daga Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa kana almuslimuna idza nama ahaduhum idza salla al-isha'a wa sahira ba'daha lam ya'kul wa lam yubashir ahlihi ba'da dhalik. Mu'adh ibn Jabal yake cewa musulmi sun kasance, yana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wancan lokaci, sun kasance idan ɗayan su yayi bacci bayan yayi sallar isha'i kuma wa sahira ba'daha, kuma ya tashi bayan haka, ya tashi daga bacci, lam ya'kul wa lam yubashir ahlahu, ba zai ci abinci ba, ba zai kuma sadu da iyalansa ba. Wato mutumin da yake azumi sai ya bacci sai ya farka bayan sallar isha'i, to kuma ba zai ƙara yin wani abu da ya shafi danganci ci ko saduwa da iyali ba. Faja Umar yuridu imra'atahu, sai Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo yana nufin matarsa. Faqalat, sai matarsa ta ce, innaka ko inni qad nimtu, ta ce masa ni fa na yi bacci na farka, ma'ana ta shiga wani lokaci da ba zai samu damar kusantar ta ba. Fa dhanna annaha ta'tallu, sai Sayyidina Umar ya zata kawai tana so ta kawo wani uzuri ne da za ta kauce, za ta goce masa. Fa basharaha, sai sadu da ita a haka. Sai kuma ruwayar da Albara ibn Azib ya kawo a cikin littafin, wanda Imam al-Bukhari ya kawo a cikin littafinsa daga Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun kasance idan mutum yana azumi fa hadara al-iftar, sai lokacin buɗe baki yayi buɗe baki, sannan kuma sai yayi bacci, Ko kuma sai ya yi bacci kafin ya yi buɗe baki, lokacin buɗe baki maimakon ya yi buɗe baki sai bacci ya ɗauke shi, wato daidai lokacin magariba, bai ci ba bai sha ba har garin Allah ya waye. Wato ba zai ci ba ba zai sha ba har garin Allah ya waye. Saboda me? Saboda ya riga ya wuce lokacin da ya kamata ya ci ko ya sha. Shine lokacin da rana ta faɗi, a daidai lokacin ya kamata ya yi buɗe baki ya ci ko ya sha, to sai bacci ya ɗauke shi. To daga lokacin ba zai ci ba ba zai sha ba har sai wani yinin ya zo ya tafi, sai wani daren ya dawo. To sai aka samu wani mutum da ake kira Qais ibn Sirma cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina. Wata rana yayi azumi, ya fita ya je yayi aiki, ya gaji, ya dawo gida, ya samu matarsa, ya tambaye ta cewa akwai abinci, wato akwai abin da zai iya buɗe baki da shi. Sai ta ce ba su da abinci. Saboda haka sai ta ce amma bari in je ko wajen makota in samo abin da zaka ci. Kuma yayi ne yana aiki ya gaji, saboda haka dan kwanta haka kafin ta je ta dawo sai bacci ya ɗauke shi. Saboda haka sai ya yi bacci. Matar tana dawowa tana ganin shi yayi bacci, ta ce ka shiga uku, ce khaybatan laka, ce ka shiga uku. Saboda mai? Saboda yayi da yana aiki yana azumi, bai ci ba bai sha ba, kuma gashi lokacin buɗe baki yayi, an tafi nemo masa abinci kuma an zo an same shi yayi bacci. Kuma daga lokacin da ya tashi ba zai iya samun ya ci ya sha ba tunda lokacin buɗe bakinsa ya wuce. Tana ganin sa yana bacci sai ce ka shiga uku. To saboda haka ya farka, ba maganar a ci ko ya sha. Saboda haka garin Allah ya waye, jiya yayi na bai ci ba, yanzu ma gashi gari ya waye bai ci komai ba. Saboda haka rana na takewa sai ya faɗi su ma. Sai aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga abin da ya faru, sai wannan aya ta sauka, uhilla lakum lailatu siyamir rafathu ila nisaikum, har zuwa ƙarshen ta. To sahabbai sun yi farin ciki matuƙa, kamar yadda wannan hadisi yake cewa, da saukar wannan aya. Kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare na alfijir. Don haka Allah subhanahu wataala ya halatta musu ci gaba da ci da sha, da zarar rana ta faɗi suna da damar su ci su sha har lokacin da alfijir zai keto. Haka nan ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Albara ibn Azib yake cewa lamma nazala sawmu shahri Ramadan, lokacin da aka farlanta azumin watan Ramadan, kanu la yaqrabuna an-nisa Ramadan kullahu, sahabbai ba sa kusantar matansu har Ramadan ya kare gaba ɗayan watan. Fakana rijalun, to sai zama wasu mutane sun kasa bin wannan doka, saboda haka sai wasu suke ha'intar kawunansu, wato suna zuwa su kusanci matansu a ɓoye ba tare da an sani ba. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗarsa, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya san cewa kuna ha'intar kawunanku. Don haka hukuncin yadda yake a farko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita a lokacin, kamar yadda wasu malamai suka ce, a farkon farlanta azumin Ramadan, da zarar mutum rana ta faɗi to yana da damar ya ci ya sha har lokacin da zai kwanta ya yi bacci. To in ya yi bacci ya farka, shikenan ba zai kuma cin wani abu ba, ko da kuwa asuba ba ta yi ba, ko da kuwa alfijir bai keto ba. In kuma ya kuskure ya yi bacci bai yi buɗe baki ba, to shikenan lokacin buɗe baki ya yi ya wuce, ma'ana dare ya yi ya farka, to ba da damar ya ci ko ya sha. Da haka al'amarin yake. Daga baya kuma aka shafe wannan hukunci da wannan aya ta cewa an ba ku dama kusanci matanku a cikin wata, a cikin daren Ramadan, haka nan kuma kuna da dama ku ci ku sha har lokacin da alfijir zai keto. Tana yiwa ya kasance wannan tarbiya ce don wato sahabbai ko kuma muminai a wannan lokacin su fahimci saukin da yake cikin hukuncin da aka ba su. Wato a fara zuwa da hukunci mai tsanani kamar yadda yake da farko. Da farko hukunci ne mai tsanani, a ce ba kana da lokacin da zaka ci ka sha, ko mutum ya kusanci matarsa a cikin wani ɗan lokaci takaitacce, in ya kuskura har yayi bacci ko.
Ko ya sallar isha'i ya gama, to shikenan wannan lokaci ya wuce. In bai ci ba, bai sha ba, to haka zai ta zama. Wannan hukunci yana da tsanani. To sai a kawo wannan wurin hukunci a ɗan lokaci ɗan takaitacce, su kansu waɗanda aka wato shar'anta ma wannan hukunci su ji wahalarsa. Idan suka ji wahalarsa, sai Allah ya shafe shi, sai kuma ya kawo wani hukuncin da daman shi Ubangiji subhanahu wataala yake nufi ya tabbatar, hukuncin na ƙarshe. Da a ce farko an farlanta musu azumin a haka ba tare da kawo irin wannan hukunci mai ɗan tsanani a cikinsa ba, to babu mamaki wasu ci gaba da ganin tsananin abin. To amma idan aka zo da wani abu mai tsananin gaske aka janye shi, daga baya aka janye shi, aka kawo wanda bai kai shi tsanani ba, to sai a ga cewa an sauƙaƙa. An fahimta? Wannan yana iya zama, ana iya amfani da shi a siyasar shugabanci ta al'umma. Idan shugaba yana so ya kafa wata doka wacce ta yiwu mutane su ji ta da tsanani, to sai ya fara da wacce ta fi ta tsanani. In ya fara da wacce ta fi ta tsanani, aka dan fara jin jiki, sai a ce to an sassauta. To da zarar aka dan sassauta, to sai a ga cewa ai an samu sauƙi, saboda za a riƙa tuno ta baya ne. To ko da wannan ta ƙarshen ma tana da tsanani, to amma aka kwatanta ta da ta baya, sai a ga mai sauƙi ce. Kamar ana so a hana wato hawan babur gaba ɗaya, abin da ana so a hana hawan babur na wani lokaci, to amma sai a zo a ce da farko an hana, kada wanda ya sake hawan babur ko keke gaba ɗaya. To sai ai hayaniya, ai hayaniya, sai a ce to an yadda daga lokaci kaza zuwa lokaci, sai mutane su fara kaga dai abu ne mai tsanani. To amma kuma kasancewar da farko an yi wata dokar da ta fi shi tsanani, to sai a ga sauƙinsa. Kamar a kawo mutum ne ɗan ruwa mai ɗan ɗumi-ɗumi, a ce da in ya sa ya fara sha, sai ce wani ai ba sanyi. To amma da an fara bashi mai zafi, da ya fara shan mai zafin sai ya ji zafi, sai aka ce aga wannan, sai dan taba, sai a dama da dama dama, to sai ya sha wannan duk da ba mai sanyi ba ne, saboda mai saboda ya fara shan mai zafi. To wannan zana iya zama siyasa ce ta a sa mutane su ɗauki wata tarbiyya wacce ke da za su saba da wani hukunci ko da ko yana ɗan wahala. Saboda haka za mu ga cewa farko-farkon Ramadan, farko-farkon shar'anta shi, an fara cewa an ba mutane zaɓi cewa ko su ci ko su ciyar ko su yi azumi. Daga baya kawai lokaci guda ɗaya, lokaci guda sai aka ce an farlanta azumi. Kaga abin zai zo da tsanani. To sai aka ƙara wasu hukunce-hukunce a ciki wanda za su ƙara abin tsanani. Daga baya sai aka janye su. To janye su sai sa a fahimci cewa to wannan da ake zaton tsanani ne, to baya da tsanani. An fahimta? Allama Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala yana ganin shi yadda yake fahimtar ayar wannan da muka karanta, shi baya ɗaukan cewa akwai wani hukunci da da ake kai aka shafe shi. Yana ganin cewa shi azumi tun lokacin ma da aka farlanta shi kawai kamewa ne daga ci da sha da kusantar mace da rana kawai, ba da daddare ba. Yana ganin ita wannan ayar ba ta zo ne don ta kawo wani bayanin halaccin wani abu ba da da aka haramta shi. A'a, daman akwai halaccin, akwai halaccin. Abinda dai kawai aka yi a nan shine wasu musulmi, wasu daga cikin musulmi sun fahimci kamar cewa lokutan cin abinci kawai guda biyu ne in Ramadan ya kama, da lokacin buɗe baki, wato lokacin da rana ta faɗi a yi buɗe baki, sai kuma lokacin sahur. Waɗannan su kaɗai da lokuta biyu da suka a fahimtar su da mutum zai ci ya sha. Saboda haka idan lokacin buɗe baki ya wuce aka yi sallar isha'i, mutum bai ci wani abu ba, to ya bari lokacin da ya kamata ya ci ya wuce shi. Saboda haka ba zai sake cin wani abu ba sai lokacin sahur ya yi. To a lokacin ne kuma yake da damar ya ci. To yake cewa wasu sun fahimci haka, saboda haka suka aje lokacin buɗe baki shine tsakanin magrib da isha'i. Domin bayan sallar isha'i galibi a wancan lokacin, bayan sallar isha'i da qiyamul laili, bacci ake yi, ba kamar yanzu da rayuwar wasu wurare ma ta koma da daddare ake yin ta ba. Su a wancan lokacin rayuwar tasu yawanci da rana ake yin ta. Aka ce an yi sallar isha'i, to kuma kowa zai koma gida, mai qiyamul laili ya ɗan qiyamul laili sai ya kwanta bacci. Saboda haka suka saba. To idan suka yi sallar isha'i, to ba za su sake cin komai ba.
Sai lokacin sahur. To haka nan sha'anin saduwa da iyalinsu shi ma haka suka mayar da shi. Don haka sai suka fahimci cewa to tunda sun saba yin bacci a lokacin da suka saba yin bacci, idan har suka yi bacci kafin lokacin, to shi ma wannan baccin da suka yi zai zama dalilin ne da zai hana su ci abinci bayan sun farka. Don haka sai suka daina cin abinci a wannan lokacin. To sannan kuma abin da ya shafi saduwa, suke ganin mutum ya sadu da matarsa kila zai iya waye gari asuba ta yi masa da janaba. Suna ga kamar akwai wani abu na laifi in sun yi haka, shi yasa su suke kauracewa matan gaba ɗaya. To ita kamar wannan ayar ta zo ne domin ta gyara musu wannan fahimtar tasu, cewa abin ba haka yake ba. Abin da kuke zaton an haramta muku ɗin nan na harkar kusantar iyalanku ba haka ba ne. Uhilla lakum lailatu siyam rafathu ila, an halatta muku, ma'ana daman can halal ne, ku ne kuke zaton kamar haramun ne, kuka hana kanku. Sannan wa kulu washrabu, ku ci ku ci gaba da sha, ba a hana ku ba, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai lokacin da al-fajr ya keto, a daidai lokacin ne aka hana ku. Kaga kenan a fahimtar shi Ibnu Ashur, sabanin yadda wasu malamai suka tafi akan cewa hukunci ne a da ayat ta zo ta shafe shi, yana ganin ba wani hukunci ba ne, ijtihadi ne na wasu daga cikin sahabbai gwargwadon da suka fahimci azumi suna tafiya a kansa, abin kuma ya suka kasa kuma wato riƙe wannan abin da suka fahimta. Ijtihadi suka yi suka kuma kasa riƙe shi, domin wasu sun kasa haƙuri su ƙyale matansu. Don haka Allah ya ce alima annakum kuntum takhanuna anfusakum, don haka fataba alaikum, Ubangiji ya yafe muku abin da kuka ɗora wa kanku kasa ɗauka. To yanzu an yafe muku, don haka an yi muku afuwa akan wancan ijtihadi da kuka yi na kuskure. Tana yiwa wannan ya kasance a farko-farkon shekara farko-farko da aka farlanta azumi hakan ta faru, kuma a cikin wasu 'yan kwanaki ne, ba wai duka azumin ma gaba ɗaya ba. Abin ya ɗan faru a cikin wasu kwanaki na Ramadan ɗin farko da aka shar'anta, kuma waɗannan ayoyi suka sauka domin su dawo da sahabbai akan yadda abin yake. Allah ce alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, wato Allah ya sani. Wannan Allah ya sani ƙarin bayani ne na wancan hukunci, cewa Allah subhanahu wata'ala ya san wasu daga cikin musulmi abin yana damunsu. Shi yasa shi yadda Ibnu Ashur yake cewa, shi yasa Allah ce alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, bai ce takhtanuna Allah wa rasulahu ba, kuna ha'intar kawunanku, bai ce kuna ha'intar Allah da manzansa ba. Kamar ce ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum, sai ce kuna ha'intar kawunanku, ma'ana ku kuka kafa wa kanku, ku kuka kawo wa kanku wata fahimta, kuma kuka dawo kuka kasa aiki da ita, da kuke ha'intar kawunanku, ba ce kuke ha'intar Allah ba. An gane ko? To wannan shine abin da shi Ibnu Ashur yake fahimta daga ayar. Bai fahimci cewa akwai wani hukunci a baya da ayar ta shafe ba. Ayar gyara ta yi wa sahabbai kan wata fahimta da da suka yi, kuma suna tafiya a kai, abin bai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin me yake faruwa ba, amma Allah ya san abin da yake faruwa. Sai lokacin da kes ɗin shi Qais ibn Sirma ya faru har ya suma, to lokacin da aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa ga fa abin da ya faru. Sai waɗannan ayoyi suka sauka, Allah subhanahu wataala ya ce daman ya sani, kuma ga yadda abin yake, ya gaya musu hukuncin su. Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum, Allah ya halatta muku saduwa da matanku lailatas siyami, daren azumi. Lailatas siyam ita ce shine daren da kashe garinsa zai zama rana ce, yini ne da mutum yake azumi a ciki. Kun san cewa yadda yake a wajen Larabawa kuma haka yake a Musulunci, cewa dare yana bin yinin da zai zo ne, ba wanda ya wuce ba. In yau muna Juma'a, muna daren Asabar ne, ba daren Juma'a ba. Alhamis da daddare shine daren Juma'a, Juma'a da daddare kuma daren Asabar ne. To haka abin yake. Dare ɗaya ne baya bin wannan, shine daren Arfa. Daren Arfa, shi daren Arfa yana bin yinin sa ne. An fahimta? Saboda haka in ka samu tsayuwar Arfa da daddare, kaga daren 11 ne, amma kana ana cewa ka samu tsayuwar Arfa. An gane? To in ban da shi, duk wani dare yana bin yinin da zai zo gabansa ne, ba yana bin yadda zuwa sa. Shi yasa in haihuwa aka yi maka bayan faduwar rana, to.
To kana ɗaukan an yi maka haihuwa ne a yinin da zai zo gaba, ba wancan da ya wuce ya wuce. An gane? Inda bayan faduwar ranar ran Alhamis, ran Juma'a aka yi maka haihuwa, to za ka ɗauka an maka haihuwa ne ranar Asabar, ba ranar Juma'a ba. An gane? Don aka ce lailatar siyami, daren da kashe gari azumi kake. An gane ko? Saboda ka daren yana tare da yinin da zai zo gaba. Allah ce ya halatta muku arrafathu ila nisaikum. Arrafath, wasu malamai sun ce hakikanin abin da ake nufi da arrafath a harshen Larabci ana nufin maganar da ta shafi saduwa tsakanin miji da mata, shi ake su suke cewa rafas. Daga baya ake kiran saduwar kanta da rafas, ake mata kinaya da rafas. Wasu kuma sun ce a duka biyun ana amfani da su anan, ana amfani da shi anan, ana amfani da shi wajen maganganu, ana kuma amfani da shi wajen saduwa. Aka ce arrafathu ila, aka kawo ila domin akwai kalmar ifda, akwai kalmar karkata, domin miji yana karkata zuwa ga matarsa, mace tana karkatuwa zuwa ga mijinsa. Abdullahi dan Abbas ya fassara arrafath da ma'anar aljima, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibnu Abi Hatim da tafsirin Ibnu Jarir ta hanyoyi guda biyu. Akwai hanyar Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas yake cewa arrafath aljima. Akwai hanyar Bakar ibn Abdullahi al-Muzani, shi ma ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ya ce arrafath aljima walakin Allah karimun yukanni ko yakni. Rafath shine jima'i, sai dai Allah yana wato yin abu cikin alkunya, baya fitowa ya faɗa abu gatsi gatsi. Shi yasa Alqur'ani yake da wannan uslubi, aula mastumun nisa allati dakhaltum bihinna wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Duk abu ɗaya yake nunawa, amma kuma za ka ga cewa an zo da shi cikin wani salo, ba an faɗe shi haka gatsi gatsi ba. To wannan shine tafsirin ammatul mufassirin min as-salaf, cewa ar-rafath ana nufin saduwa. Shi yasa kai tsaye ake fassara uhilla lakum lailatas siyam ar-rafath ila nisaikum. Kamar da muka ce, yana zuwa bi ma'ana muqaddimatul jima'i, irin maganganu na soyayya tsakanin miji da matarsa. Shi yasa a aikin hajji Allah subhanahu wataala ya ce al-hajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ar-rafath anan ana nufin muqaddimat, hatta maganganu da suka danganci aure bai kamata a same shi tsakanin miji da matarsa ba ko da wata yayin da yake cikin ihrami. Saboda anan ba wai ana nufin kawai jima'in ba, ana nufin hatta muqaddimat ɗinsa. Ba kalma arrafas tana ɗaukan wannan ma'ana, tana ɗaukan wannan ma'ana, sai dai anan abin da take nufi shine aljima. Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku sutura ne gare su, su ma sutura ne gare ku. Anan gabar Allah subhanahu wataala yana bayanin me yasa aka yi bayanin halaccin, aka halatta muku. Wato zai wahala ku iya haƙura ko ku iya katange kanku daga wannan abu, shi yasa aka halatta muku. Saboda me? Da an farlanta wa abin nan, da a ce lokacin azumi an farlanta wa mutane cewa za su kaurace wa matansu har da daddare, to zai zama a wannan lokacin da daddare akwai wahala, zai zama akwai wahala matuƙa da gaske. Saɓanin idan da rana ne, saɓanin da rana, domin da rana abin zai sauƙi. In ma mutum ya zama na ba mai iya danna zuciyarsa ba ne, zai iya fita ya bar gidan, shikenan sai tafi kasuwa, ko ya tafi gurin aiki, ko ya tafi wajen abokansa, ko ya je kan bencin mai shayi ya zauna. Amma da daddare ina zai tafi? Da daddare nan ne wajen kwanansa, suna tare. Saboda haka sai ya zama na laila din shi a nan kawai, wato a nahar kawai aka farlanta, aka shar'anta wannan gujewar. Amma da daddare abu ne wanda ba za ku rabu ba, yadda ka san suturar jikinka. Shi yasa aka yi misalin kai da matarka, ita suturar ka ce, kai suturar ta ce. An sai da kira take jikin mutum a ɗamfare. To haka shi yake mutum yake da matarsa. Sai aka yi wannan kinaya din, aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, lidilalati ala shiddati littisal, ta nuna tsananin haɗuwa, yadda wato abu ne da ba za ka iya raba su ba. Kuma har ila yau amma miji alkunya da libas, an yi wa mace alkunya da libas.
Kowace an Allah subhanahu wataala masa laƙabi da cewa sutura ce ga ɗayansu, kowanne sutura ne ga ɗayansu, domin kowanne yana rufa wa ɗan uwansa asiri. Abin da yake ji na sha'awa ga ɗaya jinsin, ɗaya yake rufa ɗaya kansa asiri. In ba wannan, to asirin sai tonu. Idan mutum duk sha'awarsa, in yana da mata, sai ta rufa masa asiri, ba za a gane ba. Haka nan shi ita ma in sha'awar in tana da miji, sai rufa mata asiri, sai ga cewa ba a gane ta ba. To shi yasa sai Allah ya kira ta sutura, shi ma ya kira shi sutura. Yadda ka san sutura tana rufa mata al'aurarka, wani abin da baka so a sani, to haka mace take rufa wa mijinta asiri, shi ma yake rufa mata asiri. Aka shar'anta ta hanyar aure su rufa junansu asiri, ba ta wata hanya daban ba. Allah ya ce alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Wannan aya tana daga cikin balagar Larabci wanda ba za ka same ta a kowane irin yare ba. Duk wani yaren da za ka ɗauko ka kawo a nan, sai ka ga sai ka yi ƙarin bayani. Amma Balarabe da zarar ya ji, ko wanda ya san harshen Larabci ke ɗanɗanar garɗin da yake cikinsa, to da zarar ya ji zai san cewa akwai wani uslubi mai daɗi a cewa mace libas, a cewa mace abin nan. Amma da za ka ɗauki ka ce su rigunan ku ne, ku rigunan su ne, to zai zama bambara. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ce Allah ya san cewa ku kuna ha'intar kawunanku. Anan Allah subhanahu wataala yana bayyana atharul mashaqqa din ne, ala abin da ya biyo bayan wahalar da suka shiga ciki, cewa muminai suna ha'intar kansu ta hanyar kasa cika alkawarin da suka yi wa Allah. Kamar sun ɗauki alkawarin ba za su yi ba, kuma sai mutum ya saɗaɗa ya je ya yi abin da ya ɗauki alkawari ba zai yi ba. To Allah subhanahu wata'ala ya san wannan. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta musu abin da suka haramta wa kawunansu, ko abin da shi ya haramta musu. Idan mun ce sunna ce ta tabbatar da haramcin wannan, Allah yanzu ya halatta musu kuma ya yafe musu abin da ya riga ya gabata na ha'intar kawuna. Allah subhanahu wata'ala ya ce fal'ana bashiruhunna, to yanzu ku sadu da su. Al'amru huna lil ibaha, ba wai ana nufin wajabci ba, umarni ne na halacci, wato ya halatta. Kuma yanzu da aka ce yanzu, ba wai ana nufin yanzu yanzu ku je ku yi ba. Abinda ake nufi al'ana, a yanzu hukuncin ya bayyana gare ku, wanda da kuna ha'intar kawunan ku, kuna yin abin, to yanzu hukuncin ya bayyana gare ku, sawaka an halatta muku yin wannan. Ina cewa al'amru ba'da al-hazri yadullu ala al-ibaha. Gurin masana usulul fiqh sun san cewa duk sanda umarni ya zo bayan hani, bayan an hana abu sai kuma aka yi umarni, to umarnin yana nuna halacci. Allah ce wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abinda Allah ya kaddara muku ko ya rubuta muku. Abinda Allah subhanahu wataala ya rubuta musu, wasu malamai sun ce ana nufin kusantar matansu ba a lokacin azumi ba. Abinda Allah ya rubuta musu shine za su iya kusanci matansu ba a lokacin azumi ba. To yanzu a cikin lokacin azumin ma Allah subhanahu wataala ya ba ku dama ku je ku nemi wannan abin da Allah subhanahu wataala ya halatta muku. Wannan tafsirin shine tafsirin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da almajiransa Mujahid da Ata da kuma Ad-Dhahhak da Muqatil ibn Hayyan da As-Suddi da Rabi ibn Anas da sauransu. Wasu daga cikin kuma malamai sun fassara ma kataba Allahu lakum ɗin nan da cewa ana nufin abin da Allah ya kaddara muku na 'ya'ya. Wato kamar ana kwadaitar mutane su kusanci matansu, watakila ta haka su samu zurriya wacce take mai albarka, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da yawanta a ranar gobe kiyama, kuma zan wannan shine sababi na wanzuwar jinsi na dan adam a bayan ƙasa. Wannan shine kaulin jumhurul mufassirin, da dama daga cikin malaman tafsiri wannan tafsirin suka yi, cewa ma kataballahu lakum ana nufin ‘ya'ya, abinda Allah ya riga ya kaddara muku za ku samu daga waɗannan matan naku. Wannan yana daga abin yana ɗaya daga cikin tafsiran da aka samu daga Abdullahi dan Abbas da Anas ibn Malik da Shuraih da Al-Hasan al-Basri da kuma almajiran Ibn Abbas Mujahid da Ata Da Ad-Dhahhak da Sa'id ibn Jubair da dama daga cikin magabata sun yi wannan fassarar. Akwai wasu daga cikin malamai da suka fassara har ila yau ma kataballahu lakum da cewa ana nufin abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara muku na za ku gani na daren Lailatul Qadri, tunda ana maganar tashi ne cikin dare. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya halatta wa mutum ya kusanci matarsa cikin daren azumi, sai kuma ya kwadaitar da shi kan cewa ya tashi kuma ya nemi daren Lailatul Qadri, kada ya shagala da wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala in ya rubuta masa ganin Lailatul Qadri sai ya dace da ita a wannan dare. Don haka ku shagala da abin da zai hana ku ainihin samun wannan lada da wannan tagomashi da yake cikin wannan dare. Ibn Jarir at-Tabari da Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, rahimahumullahu ta'ala, sun yi wannan tafsiri kamar da yake cikin littattafansu. Haka ayar za ta iya ɗaukan duka wannan ma'anonin gaba ɗaya da malamai suka faɗa. Shi yasa za mu ga Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin almajiransa kamar Mujahid da Ata an ruwaito cewa sun fassara ayar da na ɗaya da na biyu, sun fassara ta da mubasharatin nisa, sun fassara ta kuma da neman 'ya'ya, wanda yake nuna cewa suna ganin ayar da za ta ɗauki ko wannan gabar za ta ɗauki duk waɗannan ma'anonin guda biyu. Allah ce wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har zare farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare na alfijir. Al-khayt shine zare. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa wajabcin kame baki yana farawa ne daga lokacin da alfijir ya keto. Daga lokacin ne mutum zai kame bakinsa daga dukkan abin da aka hana mai azumi ya yi. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi nihayatu waqtul iftar, ƙarshen lokacin da buɗe baki yake ƙarewa, bisarihil mantuq. Allah ya fito ƙarara ya faɗa cewa ka ci kai tun daga faɗuwar rana, kana da maka ci ka ci kai ta ci kai ta ci, zaka zauna ma ba kakkautawa kana ta ciye ciyenka, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har zuwa wannan lokacin. Saboda haka a nan an gaya maka lokacin da abin idan wannan lokaci ya zo, to lokacin azumi ya fara, wato lokacin da alfijir zai keto lokacin kuma azumi yake fara. Domin in Ramadan ya shigo lokuta biyu ne ko abubuwa biyu ne kawai, ko dai saumun ko iftar, ko as-sawm ko al-iftar, ko azumi ko kuma buɗe baki. Ce buɗe baki ana nufin damar ka ci ka sha ko kuma kana cikin azumi. Don haka waɗannan lokutan ne kawai. Don haka aka faɗi lokacin da aka baka dama kai ta buɗe baki har zuwa lokacin da azumi zai fara. Ma'ana idan azumi ya fara lokacin buɗe baki ya daga kuma azumi ya ƙare lokacin buɗe baki ya fara. Dama abubuwa guda biyu ne kawai, saumun ne ko iftar. Ce fa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kaga ƙarshen buɗe baki ya ƙare a nan, azumi ya fara. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kaga azumi shi kuma ya zo ƙarshe. Saboda kowanne an faɗi farkonsa, an faɗi ƙarshensa. Tunda aka faɗi ƙarshen lokacin buɗe baki, to an faɗi farkon azumi. Da aka faɗi farkon abin nan ƙarshen azumi, shi kuma an faɗi farkon lokacin buɗe baki. Saboda haka kowanne wannan an faɗi ƙarshensa, wannan kuma an faɗi farkonsa. Ƙarshen wannan kuma shine farkon wannan, farkon wannan kuma shine ƙarshen wancan. An fahimta? Kace thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika shi azumin ku zuwa dare. Anan kamar da muka ce an faɗi lokacin ƙarshen azumi ne, sai yasa aka ce thumma atimmu, ku cika shi, ku kai ku ƙara shi. Kaga ashe tun da can cikin azumi kuke, shi yasa ba a ce thumma sumu ila al-layl ba. Da ce thumma sumu kamar daga ba za ku fara azumi, amma tun da aka ce hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, to kun fara azumi kenan. Kenan duk abin da zai zo baya ci gaba da azumi ne. Shi yasa kawai aka ce thumma atimmu, ba ce thumma sumu ba. An fahimci larabcin? A ce in aka ce thumma sumu kamar yanzu za ku fara kuma, wanda daman can ko riga kun fara, automatically ka fara. Ko bacci kai, in dai ka buɗe ido ka ga abin nan alfijir ya keto, to kawai ka fara azumi.
Ba za ka ce to bari in shirya yanzu in fara azumi ba, sallah ba ce ce bari in yi alwala in kintsa in fara sallah. Saboda ka shi kawai kana lokacin na shigowa ka fara, ko ka shirya ko baka shirya ba, saboda ka zama bai azumi. To haka nan aje shi shi ma kamar yadda za mu gani a gaba. Ila layl, a nan ila aka yi amfani da ita, ba a yi amfani da hatta ba, domin ila tana nuna cewa azumin yana tikewa zuwa ga farkon dare, zuwa farkon dare, don abinda baya, abinda yake gaban ila ba zai shigo cikinta ba. Sabanin hatta, inda hatta layl aka ce, to sai zama na azumin ba lalle ya kare daga faduwar rana ba, sai zama na zai iya shiga har cikin dare. To amma sai Allah ya yi amfani da kalmar, sai Allah ya yi amfani da kalmar ila. Kun ga a can cewa akai hatta ya tabayyana, ba a ce ila, sai aka ce hatta, saboda abinda za mu yi magana a kansa a tabayyun, ana buƙatar sai ka samu tabayyun, sai abin ya bayyana. Amma shi dare da zarar ya shigo shikenan, abin nan ka zo lokacin da ya kamata ka aje azumi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza aqbala al-lailu minha huna wa adbara an-naharu minha huna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya bullo ta nan, wato ta yamma, wa adbara an-nahar, yini kuma ya bada baya ta nan ta gabas, yace wa gharabat ash-shamsu, rana ta faɗi, faqad aftara as-sa'im, to lokacin buɗe bakin mai azumi yayi. Wasu daga cikin malamai suka ce fadarsa faqad aftara as-sa'im yana nufin automatically kamar kana waya ne kuɗin ka su kare, ko baka so tsayawa ba ka tsaya. To da zarar aka ce rana ta faɗi, azumin ka ya yanke, ko baka dakata ba. Ce faqad aftara, ce wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Don haka ka tsaya kana tanawa, ba fa ƙarin bonus lada za a ƙara maka ba, saboda ba bonus, azumin ka ya zo ƙarshe. Kamar a cikin littafin Abu Awana, babin da yawa wani hadisi kenan, cewa idan rana ta faɗi shi kenan azumi ya zo ƙarshe, ko mutum bai niyya ba. Shi yasa wani jinkiri da wani ɓata lokaci ba wai shi zai ƙara maka lada ba. Kama gaggauta ɗin shi aka fi so, kamar yadda aka sani a sunna cewa gaggauta buɗe baki shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine kuma sunnar annabawa da suka gabace shi. Akwai ruwayoyi da suka zo wanda suke nuna yadda da farko sahabbai suka fahimci wannan aya. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu ma'anar ayar. Akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Adi ibn Hatim, yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai Adi ibn Hatim ya ce ya Rasulullah, wato sai yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yadda yake yi, ce inni aj'alu tahta wisadati iqalaini, ka ɗauki igiyoyi guda biyu, ba zare ba, igiya guda biyu irin ta daure dabba, daure raƙuma, sai ya sa ta ƙarƙashin fulo na guda biyu, ɗaya baka ɗaya fara, sai ya sa a ƙarƙashin fulo. A'rifu al-laila min an-nahar, da su nake gane yanzu gari ya waye yayi tar. Saboda haka yana ci ya ci cewa yana ɗauka yana ciye-ciyensa yana dubawa, in ya ga bai iya bambance su to sai ci gaba da harkarsa. Idan ya ga ya iya bambance cewa wannan bakar igiya ce, wannan farar igiya ce, to sai ya fahimci cewa to gari ya waye, sai ya dakata da ci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna wisadataka la'arid, lalle fulan kana da faɗi. Abin da yake nufi fulan sana da faɗi anan ana nufin huɗu alfijir, ana nufin hasken alfijir. Hasken alfijir a ce shine ƙarƙashin fulanka, kaga fulan yana da faɗi. Inna ma huwa sawadul layl. Ibnu Ashur yana cewa wannan ishara ce ila qillatul fitna, wato kamar yana so ya nuna masa baka yi wayan ka fahimci abin da wuri ba, akwai ƙarancin fahimtar abu da wuri. Ce inna ma huwa sawadul layli wa bayadun nahar, ana nufin duhun dare da kuma hasken safiya. A wata ruwa yake cewa innaka la'aridul qafa, lalle ƙiya kana da tsawo.
Sai ya ce da shi la bal huwa sawadul laili wa bayadun nahar, ana nufin duhun dare da kuma hasken safiya. Wannan Sahal ibn Sa'ad shi ya faru, abin nan, afwan, wannan Adi ibn Hatim shi ya faru gare shi haka. Akwai ruwaya a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Sahal ibn Sa'ad, wacce ita za ta ƙara fassara mana yadda al'amarin ya kasance. Sahal ibn Sa'ad yake cewa lokacin da Allah ya saukar da faɗarsa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai ya zama min al-fajr din ba a saukar da ita ba, sai ya zama an saukar da kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad thumma atimmu siyama ila al-layl. To sai ya zama yake cewa fa kana rijalun idza aradu as-sawm rabata ahaduhum fi rijlaihi al-khayt. Idan ɗayan su zai azumi sai ya ɗauko zare fari sai ya ɗaura a jikin ƙafarsa, ya ɗauko baƙi ya ɗaura a ɗaya ƙafar tashi. To zai ci gaba da ci, walam yazal ya'kul, ya ci gaba da ciye-ciyensa hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, sai ya kai lokacin da zai iya ganin su, ya iya ganin baƙin zaren, ya iya ganin farin zaren. Haka suka, haka ya fahimta ci tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, babu min al-fajr. Tunda da akwai min al-fajr a farkon saukar ayar, zai wahala kamar Larabawa da suka shahara da fahimtar harshen su, musamman a wancan lokacin da harshen bai gurɓace ba, a ce an yi wannan cewa min alfajiri su kasa fahimtar abin da ake nufi cewa ba zare ake nufi ba, har su kai ga ɗaura zare. Duk da cewa Ibnu Ashur na ganin cewa min alfajir ɗin ta sauka, amma sun fahimci cewa tana da alaƙa ne da tabayyun, ba da al'aswad ɗin ba, ba da al'abiyar da al'aswad ɗin ba. Da ce hatta ya tabayyana min alfajiri, sai ya bayyana na alfijir, wato farin kin zare da bakin zare ya bayyana saboda fuduwa alfijir. Haka shi ya ce sun fahimta. To amma yadda ruwa take nuna karara, min alfajir bata sauka ba, sai daga baya kalmar min alfajir din ta sauka a cikin ayar. Sannan suka fahimci cewa wannan hasken alfijir, huduwar alfijir ake nufi da kuma duhun dare. Hadisin Sahal ibn Sa'ad yana nuna cewa sahabbai a farko sun yi wannan fahimta kafin ayar ta sauka da kalmar min alfajir, su fahimci yadda abin yake. A hadisin Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim ya musulunta ne shekara ta 9 ko shekara ta 10 bayan hijira, wanda Ramadan kuma an farlanta shi a shekara ta 2. Kaga zai wahala a ce sahabbai sun zauna ba su fahimci ayar ba har tsawon shekara 7 ko 8 suna yin abu ba daidai ba. Abinda zai nuna mana kawai hadisin Adi ibn Hatim yana nuna mana cewa Adi ibn Hatim bayan ya musulunta shi ma ya yi fahimtar da farko sahabbai suka taɓa yi aka gyara musu. An fahimta? Farkon da aka fara saukar da ayar, sahabbai sun mata wannan fahimta, kamar yadda hadisin Sahal ibn Sa'ad ya nuna, suna ɗaura wannan zaren a ƙafarsu. Daga baya Alƙur'ani ya sauka, aka nuna musu ga yadda abin yake. Shi kuma daga baya, bayan ya musulunta shekara ta 8 ko shekara ta 9 ko ta 10, shi ma da ya karanta ayar sai ya yi ma wata nan fahimta. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gyara masa ga abin da ake nufi. An gane ko? Ba wai fahimta ce ta zama hawancan har zuwa lokacin da Adi ibn Hatim ya musulunta sannan kuma aka gyara fahimtar ba. An gane ko? Saboda haka a cikin rashin kawo min alfajir, wasu suna cewa baya daga cikin ta'khirul bayan an waqtihi. Sun san cewa a shari'ance ba a san bayani a jinkirta shi a lokacin da ya kamata a bayyana shi. Suna ganin cewa Larabawa za su fahimci haka, illa iyaka an samu wani wahayi ne wanda har wasu suka yi wannan fahimta kuma daga baya aka gyara musu. A cikin ayar har ila yau akwai ishara, akwai nuni da ayar ta yi zuwa ga cewa abinda ake buƙata lokacin buɗe baki shine a samu tahaqququl ghurub wa thubutu, a tabbata cewa rana ta faɗi, tabbas a tabbata cewa rana ta faɗi. Wanda duk ya tabbata ya gane ya bayyana ya gamsu cewa rana ta faɗi, to kawai ya gaggauta yin buɗe baki ko da bai ji kiran sallah ba, domin shi kiran sallah alama ce da take nuna tabbatar faɗuwar ranar. Don haka da shi mai kiran sallar da shi mai azumin dukkaninsu Abu ɗaya aka haɗa su da shine tabbatar da faɗuwar rana. Kai mai azumi, abin da ake buƙata shine ka tabbatar da rana ta faɗi, shine summa atimmu siyama ila layl, ka tabbatar da rana ta faɗi. Shi ma kuma da aka ce kiran sallah ya tabbatar da rana ta faɗi, duk aiki iri ɗaya aka baku. Don haka shi ya kwara kiran sallah alama ce kawai da take nuna mutane cewa shi ya tabbatar ta ɓangaren sa. Don haka kai in ka tabbatar, kakka jira, domin za ka ga wasu sai su wato kuntatawa kansu, shi kuma ladanin ya ƙi kiran sallah. Wasu kamar ma ko da gangan suke yi, ya yi ta doguwar alwala, ta doguwar alwala, kuma mutane nan suna jiransa. Saboda haka ba buƙatar wannan. Abinda ake kawai ka tabbatar da cewa rana ta faɗi. In ta faɗi ko ya kira sallah, to ran da ya makara fa, sai kai ta zama kana jiransa, ko ran da aka ce ba kiran sallar, ko bai zo ba, ko ba a yi ba. Saboda haka ba wannan ake dubawa ba, shine atimmu siyama ila layl. Haka nan da ya ce hatta ya tabayyana, dalil ne ala baqa'il al-aslu baqa'ul layl. Al-asl shine akwai dare har sai ya bayyana cewa yanzu alfijir ya keto. Ba kai aiki da shakka ba, cewa kana shakkar anya ko alfijir ba, ka ce a dakata da ci da sha, sai ka tabbatar. Shine hatta ya tabayyana lakum, shine tabayyun din, shine tabayyun din. Idan mutum bai samu bayyana ba akan cewa alfijir ya keto, to yana da damar ya ci ya sha har sai ya samu wannan bayyana din, sai ya tabbatar cewa alfijir din ya keto, ba shakka ake. Kamar yadda bai halatta ya aje azumi ba har sai ya tabbatar rana ta faɗi. Idan bai tabbatar rana ta faɗi ba ya ci ya sha, to ya karya azuminsa da gangan, in ya bayyana cewa bata faɗi din ba. In yana shakka kuma ya ci ya sha a shakka kuma ta bayyana bata faɗi ba, to bai ya karya azuminsa. Shi yasa ana buƙatar tabayyun yayin da kake da daddare, ka haramta ma wani, don zaka ji an ce wai a kame daga ci da sha kafin huɗu alfijir minti 15. Wannan biɗa ce. Ba inda aka ce ka daina ci daga ka rage wajen minti 5 ko minti 10 kafin alfijir ke. To Allah ce hatta ya tabayyana, har sai ya bayyana. Saboda haka al'asul shine a ci a sha, kamar da ci kulu washrabu. Haka nan a wajen buɗe baki, ba ka da damar ka yi buɗe baki ba tare da ka tabbatar rana ta faɗi ba. Idan kana da tabbaci a zuciyarka rana ta faɗi, sai ka ci, sai kuma ta bayyana cewa ba ta faɗi ba, to a nan ba ka da ramuwa a kanka. Ka yi aiki da abin da shi ne zahiri, ba ka da ramuwa a kanka. Amma in a shakka kai, to akwai abin azumin ka ya warware. To ba ni minti 2. Idan alfijir ya keto, mutum kuma yana riƙe da abincinsa ko ya sanya abincinsa gaba zai ci, sai alfijir ya keto, to sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya gama cin abincinsa. Idan ruwa ya ɗauka zai sha, aka kira sallah, ko mu ce aka kira as-salatu, to ya gama shan ruwansa, kai ya ajiye. Wannan ita ce sunna. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da tafsirin Tabari da Sunan Daraqutni da Mustadrak na Hakim da Sunan Kubra na Baihaqi. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza sami'a ahadukum ad-nida'a wal ina'u ala yadihi fala yad'ahu hatta yaqdi hajatahu minhu. Idan ɗayan ku ya ji kiran sallah alhalin kwanan abincinsa yana hannunsa, kada ya aje shi sai ya gama biyan bukatarsa. Wannan hadisi ne sahihi, ko kuma hadisi ne sanadinsa hasan ne kuma sarihi ne a cikin babin. Imam Ahmad ya fitar da shi da Ibn Jarir Tabari da Al-Baihaqi da kyakkyawar salsala daga Abu Huraira. A ƙarshe yake cewa wa kana al-mu'adhdhinu yu'adhdhinu idza bazagha al-fajr. Mai kiran sallar kuma yana kiran sallah yayin da asuba al-fajr ya keto. Wannan ƙarin shi zai kawar da tawilin wanda zai masa tawili cewa kiran sallar farko ake nufi. In kiran sallar farko ake nufi, ai ba buƙatar A ce kada ka aji, kai ma ko ba a ce kada ka aje ba ka aje ba. Saboda wannan cewa kada ka aje sai ka gama biyan buƙatar ka ya nuna maka kiran sallah na biyu ne. Shi yasa wannan riwayar da ta zo cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da Al-Sunan al-Kabir na Baihaqi, za mu ga ta ƙara fito da abin ƙarara. Yake cewa wa kana al-mu'adhdhinu yu'adhdhinu idza bazagha al-fajr, kiran sallah yana kiran sallah yayin da al-fajr ya keto. Akwai ruwaya a cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da sanadi hasan daga Abu Umama yake cewa uqimatis salah, an yi iqamar sallah, wal ina'u fi yadi Umar, Umar na riƙe da kwanan abinci ko abin sha, kwanan abinci. Kala ashrabuha ya Rasulullah, ya tambaye manzo Allah in sha, annabi ya ce da shi na'am. Fasharibaha, ya sha. Kowa ya san tafsirin na'am, ba sai an fassara ba. Haka nan Imamu Ahmad ya fitar da hadisi wanda hadisi ne hasanun fi shawahid, hadisin Abu Zubair da yake cewa na tambayi Jabir game da mutumin da zai yi azumi, ya ɗauko abin shansa zai sha, fa yasma'u nida, sai ya ji kiran sallah. Qala Jabir kunna nuhaddathu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala liyashrab. Mun ana gaya mana hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sha. Akwai ruwaya har ila yau daga Jabir dan Abdullah, ruwaya ta Imam Ahmad da Ibn Jarir daga Bilal yake cewa ataitu nabi sallallahu alaihi wasallam udhinu bi salati al-fajr wa huwa yuridu as-siyam. Nazo in ga wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin sallar asuba yayi, alfijir ya keto, nazo in sanar da shi, shi kuma annabi yana nufin zai yi azumi. Fada abi ina in sai ce to aka masa ruwa, fashariba ya sha, thumma nawalani, ni ma ya bani, fasharibtu na sha, thumma kharajna ila salati, sannan muka tafi muka yi sallah. Wannan isnadin sa shi ma mai kyau ne. Banda shi akwai wasu ruwayoyi da dama waɗanda suke ƙara tabbatar da haka. Akwai a cikin Sharhu Ma'anil Athar na Tahawi daga Qurrat ibn Hayyan ibn al-Harith yake cewa mun yi sahur tare da Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, falamma faraga min as-sahur, ana gama sahur, amara al-mu'adhdhin fa aqama as-salata, ya umarci ladan yayi iqama. Wato an suna gama sahur ya ce ayi iqama. Me yake nufi? An riga an kira sallah. Za mu tsaya a nan, lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.